Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ina da Buri na marubuciya Riyal Mai Dambu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Bayan wata 6 ciki na yayi wani mugun girma, gashi har na wuce EDD na. Kowa ya gani sai ya tausaya, musamman Hajja ta dawo gidan da zama saboda ciki na. Ami kullum tana kira na a waya, kowa hankalin shi yana kaina. Allah da ikon shi na sauka lafiya ranar Alhamis da safe bayan na yi sallar asuba. Kafin a ce an fita da ni na haihuwa ɗaki na inda na sami yara maza uku. Hajja ce ta amshi haihuwar ita da Madura. Oga na bakin ƙofa. Kuka Hajja take dan farin ciki, yara matan da take yau su ne da haihuwar maza. Dan Mubina ta yaya yara kuma maza ne, na bayan ma namiji ne. Ni kuwa ciki na ya nuki nuna menene a ciki. Ashe mazaje ne dukansu. Ami daga Abuja ta zo, kai mun sha gata. Dan ranar suna ba ƙaramin barna kuɗi aka yi ba. Hassan ya ci sunan baba Nafi, Husaini sunan Na'im, Gambo muka sami sunan baban Madura. Inda muka sauya musu suna da Aryan Hassan. Inda muka canja musu suna Aryan Hassan, Husaini kuma Ayyan, sai Gamban muna kiransa da Aiman. Mun sha kyaututtuka, Madura kan ba kunya ta ɗauki mai sunan babanta. Aiman ta saka mishi cek a hannu. Ayyan ruwa Hajja ce ta mallaka mishi gidan da muka zauna da Na'im, ta ce dama gidan shi ne. Sai Aryan wanda Ammi ta kawo mishi ta ce in ji takwaran shi. An yi suna lafiya kuma an watse, muka ci gaba da wanka har muka yada wanka. Hajja ta koma gidanta, aka ɗaukar mana masu reno. Dan shawarar Madura ne, mu gidanmu ba mu da 'yan aiki, mu ne ma'aikatan kanmu. Domin Allah ya gani muna da zafin kishi kuma kowace a cikinmu wannan tsafta ce. Sai muka ɗauki shawarar zuciyar muka mai da kanmu bayin kanmu. Ko mai rainonmu babba ce muka samo ta. Shekarar su Ariyan 1 da wata 1 aka yaye su. Sakamakon wani laulayin da na fara yi, Madura har tausayi na ta ji tsabar laulayin da nake ciki. Shi ma cikin ya bani wahala, cikin ikon Allah na haifi katon yaro na mai kama da Musak. Tun daga kan shi nake haihuwa akai-akai, kuma ba laifi Yaman yana son hakan. Idan ya zauna yana alfahari da mu. Gashi yana samun ci gaba a wajen aikin shi sosai. Bayan shekara 13 ina riƙe da yar karamar yarinya ta wacce take min rigima. Dan ban jima da haihuwa ba, sai da ne maza 8 da Yaman kafin na haifi ya mace. Yaran Madura 5, 4 maza mace 1. Ni kuwa bayan yan uku da mai sunan mijin Ummi, na yi Baba Musa, sai Baba Haruna da kuma Baba Aminu, sai Abdallah takwaran baban Na'im. Yanzu yadda nake goyo sunan maman Na'im ya sa mata Ummu Habiba, muna kiranta da Ummu. Da gudu ta shigo tana haki ta ce, "Small mommy, ki ce da ya Junior jana cewa za su je ban Malide." Kallon yaron na yi ya sha wani banzan aski a tsakiyar kanshi. Kallonta ne na ce, "Little, je kiki ɗauko min reza, kai kuma zo nan." Kamar zai fashe da kuka ya zo ya zauna a gabana. Tana kawo rezar na sa ayya ne kamun ruwa da sabulu na aske mishi kan tas. Ɗagowa yana huci, na ce, "Zaka da ke mu ne?" Tashi yana tona lips ɗin shi ya watsa wa Little harara irin ta zama haɗe ɗin nan. Murguɗa mishi baki ta cikin tsiwa ta ce, "Mai kama da 'yan jagaliya kawai." Saukar mari ne ya hana ta ƙarasa maganar. Aikin Madura ne don tana ƙaunar yaron sosai sama da yaranta. Wani irin murmushi ya yi cikin ɗabi'ar da nake da yaƙinin gadar ta yayi, dan jini ba wasa ba. Ya ce, "Thank you big mom. Wallahi da a ce zan auri mace, ke zan aura ne miki tambarin zamani. To ni mace bata gabana saboda ina da buri kuma sai na cika shi kafin na kwanta dama." Yana wannan furucin Yaman yana shigowa. Ya ce, "Ai baka da burin da ya wuce ka tafi karatun soja a Canada." "Dad, Canada kuma can zaka tura shi, ni kuma ya zan yi idan ya tafi?" Kallon juna muka yi, shi ma munafiki sun koyar da kanshi yana murmushi. Kallon su muka yi, tsiye su muka yi, nan Little ke ce mana ai suna soyayya ne. Kai jama'a, yaran yanzu ba kunya. Fada daɗin su ya musu akan su mai da hankali akan karatun sai a yi musu aure. A yanzu ni da Mubina da Ruwaida muna tsaye akan sauran kannanmu. Duk da muna gidan mazajenmu kuma muna ƙoƙarin kula da Hajja. Duk lokacin da muka yi mata abu to kuka take yi ta sa babanmu albarka. Dan yanzu take cin gajiyar yaran da ta tsana.
Yanzu ƙiyayya ta rikide ta koma soyayya mai zafi, don komai mu take yi wa. Kafin ta yi wa sauran jikokinta to ta yi mana. Gashi yanzu girma ya zo, mu muke bata kulawa sosai. Rayuwa ta ci gaba da miƙawa a yayin da girma da shekaru suka ƙara hawa kanmu. Wasu matsalolin rayuwar idan na zauna ina ganin su sai na ga kamar a mafarki ake yin su. Idan na kalli Jiniyo da rayuwarsa sai ta tuno min da mahaifinsa. Babu abin da ya bari na mahaifinsa sai kaɗan a cikin halayyarsa, wanda ba sa rasa nasaba da tsayuwar mu ni da Sadauki na akan tarbiyyar yaranmu. Madura dama ba a maganar ta, wanda sanyinta da soyayyar yaran yake hana ta yi musu faɗa ko kuma duka. Duk da a yanzu sun girma sosai, kowanne ya yi hankalin kansa. Yawaitar da muka yi da yawa a cikin family yasa duk wata mukan haɗu a Mina mu yi taro na family. Hakan ya kawo shakuwa mai yawa, kowa ya san kowa. Haka duk wani mai damuwa ko matsala mukan haɗu mu dafa mishi kafin iyayenmu su ji mun magance matsalar mu. Wannan al'amarin da muke yasa Hajja kokawa. Dan ba yaban kai ba, duk wata matsala maslahar ta ni da Mubina. Shirin tafiyar Jiniyo Canada ta kankama, wanda ya rage bai fi watanni 2 ya yi ta ba. Sai dai duk wanda ya san Jiniyo zai fahimci walwalarsa ta ragu sosai. Ƙarshe dai gajiya Madu ta yi don ganin sauyin da yanayin sa yayi. Kiransa ta yi ɗaki tana tambayar shi, "My son, wai meye matsalar ka ne? Kwana biyu na kasa gane kanka." Baki ya turo irin na sangartattun yaran nan. Ya ɗaga kai yana kallon ta ya ce, "Big Mom, ni bana son tafiya Canada yin karatu, bana son karatun soja. Ki ce ma Dad ya bar ni na tafi Spain na karanci ɓangaren wasanni da waƙa. Harkar tana kawo manyan kuɗaɗe. Kana daga zaune baka sha wahala ba, asusunka zai yi nauyi." Kallon shi take tana gyaɗa kai, wanda ita ma hankalinta bai kwanta da tafiyar tashi ba. Ƙarin daɗawa kuma Big Mom, soja kasararsa ta yi yawa. Nesa da ku fa zan yi. Kuka sani ma ko kuna aika ni na mutu, ko kina so ne ni ma na mutu da wuri tun kafin na tara iyali irin naku? Da sauri Madura ta girgiza kai, hawaye na taruwa a ƙasan gidanta. Ta riƙe hannun Junior tana kallon sa. Ko kaɗan bana son mutuwa ta gifta tsakanin my son. Dan da zan ganta da na roƙa mata ta ƙara jinkirta maka har na tsawon lokaci ka rayu da ahalinka har zuwa jikokinka. Amma ka bar komai a hannuna, zan samu daɗin ku na yi magana da shi. Murmushin samun nasara ya sannan ya rungume ta yana godiya. Hakan ya sa ta bubbuga bayansa. Allah ya sani tana ma Jiniyo wata irin soyayya mai wuyar fassaruwa. Mu dai ba mu san me ya faru ba sai da na lura a wannan ranar walwalarta ta ragu. Haka kuma jikinta ya yi sanyi ƙwarai. Duk wani abin da take hankalinta kamar baya jikinta. Da na tambaye ta a wannan lokacin sai ta ce mun ba komai. Kyale ta ne na barta sai da yama ne shigo bayan mun gama cin abinci, yaran duk sun shige ɗakin su. Kallon shi ne ina ajiye cokalin da ke hannuna. Sadauki, yau ba mun yi wa momin yara laifi sai fushi take da ni. Ban san mene mata ba, ko za ka tambaye mini ita? Ka roƙan mu ita idan laifi ne mata ta yi haƙuri. Ajiye kofin da yake shan ruwa ya kalli Madura. Wai haka ne maman yara, me yar ki taimaki da har yanayin ke sauya? Cokalin da take juya ta ajiye don dama ba abincin take ci ba. Ta ce wallahi ko kadan ba ta yi min laifi ba, asali ma ni na manta yaushe rabon da wata matsala ta gifta a tsakaninmu. Akwai abin da ke damuna wanda ban san ta ya zan faɗa maka ba, ka yarda da buƙatata. Shiru muka yi muna kallon ta, sai dai a raina ina juya abin da Madura ke buƙata a wajen Yaman, wanda har ya hana ta faɗarsa kai tsaye. Ban kai ga ƙarashe tunanina ba na tsinkaye muryar Yaman yana sanar da ita akan ta faɗi kowace buƙata ce. Insha Allahu buƙatar ta za ta biya in dai bata fi ƙarfin shi ba. Ina so ka sauya ra'ayinka akan yaro na na tafiyar shi Kanada yin karatun soja. Dan bana so. Daga ni har shi ido muka fito waje cikin haɗuwar baki muka tambaye ta saboda me. Fuska ta sauya cikin sigar tausayi da kuma alhini. Sam hankali na bai kwanta da karatun sojan da zaka tura shi ba Hero. A rayuwar soja babu komai a cikin ta face kasada da kuma fargaba ga ahalinsu. Gaskiya ni yanzu zuciyata cike take da tsoro akan hakan. Shiru dukkaninmu muka yi muna sauraron ta, duk da zuciyata na rawa amma na fahimci inda maganar ta dosa. To yanzu ya kike so a yi kenan, wani karatu kike so ya yi? Ka tura shi ƙasar Spain kawai ya yi karatu a kamfanin wasanni da kuma waƙa. Ta faɗa ba tare da shakka komai ba. Dariya ce ta kama ni sosai, na tashi na ba su wajen don na fahimci ita ɗin ‘yar aike ce, tana kuma bin muradin yaronta ne. To shi ma dai tashi yayi yana kiran zai yi tunani akan maganar tata.
Yayin da gefen zuciyarta ke jinjina ƙarfin soyayya da take ma Junior da har take biye wa shirmansa. Ni kam ina fita na ɗauki wayata na kira Junior na ce ya same ni a ɗakina. Bai kawo komai a ransa ba ya nufo ɗakin na yana tafiya yana wani bubbuɗawa irin ta manyan yara. Na sallama ya shiga ɗakin ya samu waje ya zauna a ƙasan kujerar da nake zaune. Kasancewar ban bashi fuskar da zai raina ni ba balle mu yi kafaɗa da kafaɗa da shi wajen zama a kujera. Kallon shi ne ina nazarin sa na ɗan wani lokaci kafin na kira shi da ainihin sunansa Muhammad. Ɗagowa ya da sauri ya kalle ni. Dan abu ne mai wahala ya ji na kira ko da sunansa ne Junior balle kuma cikakken sunansa. Na'am small mom, ya faɗa cikin sanyin murya. Ya batun shirye-shiryen tafiyar ka karatu? Dan a lissafin mu watanni 2 ya rage maka. Gabansa ne ya faɗi amma duk da haka bai karai ba. Ya yi maganar gaskiya ni dai bana son makarantar nan. Ni kawai bana so momi. Ina da buri wanda na taso da shi saɓanin na dad, bana son karatun soja. Murmushi ne ina kallon yadda yake magana yana wani taune leɓe. Amma ka san burika nawa ne suka wargaje kafin a same ka? Da sauri ya rago yana kallo na. Kai na gyaɗa masa a cikin bashi tabbacin abin da nake son na faɗa masa. Su buruka da kake ganin su ababe ne da kan faru ko su wargaje, sai dai mafiya yawa sukan tashi ne su tafi da sa rai da tsammani ga mai shi akan cikarsu. Da a ce tun farko na bi burina an kuma bani dama akan wannan burin nawa, to da ba kasance wanzazze a wannan duniyar ba. Haka da a ce mahaifinka ya samu damar cika nasa burin, to da za ka yi ta ɓoye kanka ne kana gudu akan kada a haɗa sunanka da nashi. Muhammad, ita duniyar nan da kake gani cike take da mutane masu dako da jigila ga burukansu, sai dai kaɗan ne a ciki na alkhairi, kamar yadda kaɗan ne suke samun damar cika wannan buri nasu. Da yawa kuma sai ka ga hakan ya zama alkhairi a gare mu. Dan sai daga baya sai mu ga ashe da hauka muke yi wa kanmu. Murmushi ta tana tauna gefen bakinta, dan a wannan lokacin burinmu ya cika, to da yanzu baka san wace ce Big Mommy da take matuƙar son ka ba, kamar yadda ita ma da nata burin ya cika, da zama inuwa guda da ita ta gagare mu. Ka farka daga mafarkin da kake yi, kaji daga wannan yasasshen burin naka wanda ba shi da wata amfanar. Ka kuma daina kitsawa wannan mahaifiya taka, ka daina kuma kitsa wannan mahaifiya ra'ayinka, ka bar da ta so ra'ayin abin da take ganin ya fi daidai. Shiru yana jin kalaman su malmomi da take masa cikin hikima wanda a zahiri bai da maraba da kashin kuma. Wannan wa'azi da take mai zafinsa ya fi na bulalar da za a ɗauka a riƙa yi maka duka da ita. Amma me zan samu a karatun soja a cikin ƙasar da sojan ba shi da amfani, ba kuma a duba wahalar da yi. Amma ai ka san ana kiransu jarumai ko? Haka kuma sukan taka muhimmiyar rawa da samun ladan kare rayukan dubban jama'a. Ko da manya ba su yabe ka ba, talakawan ƙasa za su yabe ka. Aikin soja ba na lusari ba ne waɗanda suke jira a ba su suna daga zaune. Murmushi yana shafa kansa a cikin jin ƙwarin gwiwa da karsashi. Small mommy, zan yi karatun soja, zan kuma yi aiki irin na jarumai. Kansa ta shafa tana shi mishi albarka. Allah ya albarkaci rayuwarka da dukkan yan uwa musulmai. Amin ya faɗa cikin dariya sannan ya fito yana jin wani karsashi a jikinsa. Kai tsaye ya sami Yaman da Madura suna zaune, sanar da su shi fa zai yi karatun sojansa. Yana so yanzu. Da mamaki suka kalle shi, Madura da ke cika tana batsewa akan an ki sauraron ta. Amma me yasa ka sauya ra'ayi? Saboda a kira ni jarumi, kin ji Big Mom. Dariya sosai Yaman yayi sannan ya shigo ɗakina. Ban ji shigowarsa ba sai ji ne an ɗaga ni sama ana juyawa da ni. Dariya na sa ina ka ajiye ni kada ka yarda ni. Amma sai da ya gama wana ni san ransa tukunna ya ajiye ni. Ina gode wa Allah da ni'imar da ya min ta samun ki, na tabbata da babu ki a rayuwata da labari na ya zama shuɗaɗɗe ko minawa ya rikice. Ya faɗa yana riƙo hannuna ya ƙura mini ido. Wannan yabon haka sadauki ai yayi yawa. Ni ma ina alfahari da samun ka a cikin rayuwata. Haka ya zauna yana min kalamai masu daɗi sai murmushi nake zubawa. Duk wannan shekaru amma mijina har yanzu sadauki ne domin yana kare mana haƙƙinmu da kuma zuba soyayya. In ta wannan fannin ne baya ganin tsufan shi. To alhamdulillahi masu sauraron mu. A nan muka kawo ƙarshen wannan littafi namu mai suna Ina da Buri. Na fitacciyar marubuciyar nan wato Ramlat, wacce aka fi sani da Riyal Mai Dambu.
Muna mai matuƙar miƙa godiya ga jinjinar mu ga marubuciyar wannan littafi a bisa wannan faɗakarwa da ta yi a cikin wannan littafi namu. Allah ya ƙara basira da nisan kwana. Kuskuren da muka yi a cikin wannan karatu littafi namu tun daga farko har ƙarshe, Allah ya yafe mana. Inda kuma muka yi abin tunatarwa, Allah ya haɗa mu a cikin ladan. Ni ce tawo kamar kullum Mama Hanim nake muku fatan alkhairi da kuma sai Allah ya ƙara sada mu a cikin wani littafi namu na gaba.